Babu shakka babu wata kyauta da ta kai a kwatanta ta a ce wannan kyauta ce mai girma kamar kyautar rahama da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa wannan al'umma. Wannan kyauta Allah ya ciro ta ne daga sunan shi Ar-Rahmanu Ar-Rahimu, sai ya ciri wannan kyauta ya aiko wa duniya a lokacin da duniya take jin ƙishirwa. Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama don ya zama kyautar rahama ga mutanen duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama tausayi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wato idan an ɗauki kalmar al'alam, duk abin da ba Allah ba shine al'alamu, duk abin da ba Allah ba. Kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba rahama ce ga mutane kaɗai ba, ballantana ya zama rahama ce ga muminai kaɗai. A rahama ce ga duniyar gaba ɗaya, mutanenta da aljanunta, dabbobinta da ƙwarinta, ƙwari da ciyayinta, kai hatta tsandarin abubuwa waɗanda suke ba sa motsi, ba su da rai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahama ce a gare su. Amma yana da wuya in ka zauna a duniyar sarari, tunaninka ya taƙaita a duniyar sarari, baka shiga duniyar rauhani ka fahimci abin da ake nufi ba, ba za ka gane me ake nufi da wannan saƙo ba. Domin tunaninka taƙaitacce ne, bari mu taƙaita mu dawo cikin duniyar mutane, mu ce da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahama ce ga dukkan mutanen duniya. Rahama ce. Idan baka san rahama cikin harshen Hausa ba, wataƙila in na ce maka tausayi za ka fi ganewa. Kuma an ce tausayin nan ko rahaman nan an aiko ta ne ga duniya gaba ɗaya. To yanzu wanda bai yadda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba aikinsa ba ne ya tabbatar wa duniya cewa Annabi Muhammad rahama ce ga duniya. Ba aikinsa ba ne. Shi yanzu aikin shi shine ya ma za a yi ya yadda da saƙon Annabi Muhammad. Don haka aikin wane ne tabbatar wa duniya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama rahama ce gare ta? Kaga aikin wanda ya yadda da shi ne. Aikin wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya tabbatar da wannan magana ta Alƙur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ta zauna daram akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duniya ta gani kuma ta amince. To matsalar ita ce, ai ba ma ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tafi, amma ya bar wakilai da dama a duniyan nan. Ya bar me?
Wakilai da dama da suka gaje shi. Suwaye magada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Al'ulama'u warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Saboda haka malamai babban aikinsu shine su gaya wa duniya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama rahama ce ga duniya, tausayi ne shi ga duniya. Ta yaya? Ta ƙoƙarin fahimtar da wannan al'umma, ku tashi tsaye ku ɗauki wannan aya ta zama shi'ar ɗinku, ta zama alamarku, ta zama ita ce duk inda kuke tafiya abin da kuke aikatawa kenan, ba kuke faɗa ba. Ba ka dinga yawo kana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba, ba wannan ba. Duniyar yanzu ba zance take so ba, aiki take so. A aikace, a duk inda kuke, ku zama rahama ce ga mutane. Mara lafiya idan ya hange ku ya ga sauƙi, ya ga alamar sauƙi saboda ya gan ku. Mayunwaci idan ya hange ku ya ga alamar ƙoshi idan ya gan ku. Matsiyaci idan ya hange ku ya ga alamar wadata saboda ya gan ku. Maraya idan ya hange ku ya ga alamar uba saboda ya gan ku. Bazawara ta ga alamar gata idan ta gan ku. Bi ma'ana dole ku zama masu amfani ma duniya, ku dinga amfanar da duniya don ku fassara wa duniya wannan fassara wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Amma ba wanda zai koya muku wannan sai malamai, su ne magadan annabawa, kuma aikin su kenan su ɗora al'ummar akan abin da zai kai ga cin nasara. ‘Yan uwa, bayan da za a yi ku iya tabbatarwa da duniya cewa musuluncin nan addini ne na rahama a lokacin da kalmomin bakinku ba su da kyau. Duk mutumin da ya ji ka ƙudinduma masa ashar, ka tsine mishi, ka zage shi, bai tunanin rahama tattare da kai, ko yana tunani? Baya tunanin rahama tattare da kai. Ashe idan kun yadda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, dole ne ku daina zage-zage, dole ku daina tsine-tsine, dole ku daina maganganun banza da maganganun rashin mutunci, ku dawo ku dinga magana mai daɗi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zaune, sai wani mutumi bai Yahude ya zo wucewa ta wajen shi, sai ya ce, ya Muhammad, assamu alaik. Maimakon ya ce assalamu alaika, sai ya ce me? Assamu alaik. Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Amma assamu alaik, mutuwa ta tabbata a gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shi kuma ya fahimci me ya faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa alaik, kai ma haka. Matarsa na daga cikin gida, sai abin ya ɓata mata rai, ya za a zagi mijinta? Kuma maimakon ya rama da fiye da wannan, sai ya faɗi wa alaik. Sai ta ce wa alaika samu wal la'ana, al-yahudu ikwatul kanaziri wal kirada. Sai ta ce mutuwa ta tabbata a gare ka, har ma da tsinuwar Allah, Yahudawan banza, ‘yan uwan biri da kare.
Sai manzo Allah ya ce, mahalan ya Aisha, ma haza? Sai manzo Allah ya ce, ke Aisha, ki haƙuri mana, ya me haka? Ya gwale ta, bai so alama masa ta wannan hanya. Sai ta ce, amma sami'ta ma qala lak? Ce kai baka ji abin da ya gaya maka bane? Sai ce, amma sami'ti ma qultu lah? Ke baki ji abin da na gaya masa bane? Ya zage ni, sai na ce kai ma haka. Ba shikenan magana ta ƙare ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an je yaƙin Uhudu. Matar Abu Sufyanu Hindu ta yi hayan wani ana ce da shi Wahashi, ya kashe baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Hanza, kuma ta tsaya akan gawar, ta feɗe gawar, ta fasa cikin gawar, ta yanko hantar gawar, ta sa a baki ta gatsa don bakin ciki. Manzo Allah ya zo ya ga gawan nan, hawaye ya zubo masa, ya ce wallahi irin yanda aka maka baffana sai na wa irinsu 40. Kan ya rufe bakinsa sai ga aya ta sauka. Wa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. In an muku azaba, to in ya zama dole kurama, to kurama da irin abin da aka muku. Ha? Wannan ita ce rahama ga duniya. In an maka, in ya zama dole karama, to kar ka wuce gona da iri, karama da iya abin da aka maka. To wala in sabartum, da za ku yi haƙuri a kira sallah.